من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Talata, 12 ga watan Shawwal a shekara ta 1447 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan uku a shekara ta 2026 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun tafsirin Alkur'ani mai girma na mako-mako daga masallacin Imamu Ahmad ibn Hanbal wanda ke unguwar Dala a cikin birnin Kano. In ba a manta ba, gabanin mu tafi hutun azumi mun tike da ƙarshen suratul Takwir, wato idza shamsu kuwirat. Da haka yau za mu tashi farkon suratul Infitar, wato idza sama'un fatarat. Idza sama'un fatarat ko suratul Infitar ita ce sura ta 82 idan mai lissafi ya ɗauko na jerin gwanan surorin Alƙur'ani mai girma daga sama. Malai ce suratul Infitari makkiyatun. Suratul Infitar an saukar da ita a lokacin manzo Allah yana Makka, bai yi hijira ya koma Madina ba. Wa hiya tis'u asharata ko tis'a asharata aya. Ayoyinta guda 19 ne. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da surar take karantarwa, isbatul qiyamati, tabbatar da batun tashin alkiyama, wa alamatiha, da kuma bayanin alamomin tashin alkiyama din. Misli surati allati qablaha, kamar surar da ta gabace ta ce, wato suratul Takwir, wanda ita ma wannan shine abin da ta sa gaba wajen karantarwa. Sai dai wata tamayyazu hadhihi suratul Infitari, tana bambanta da suratul Takwiri bi isbati dini wal jaza, ta hanyar tabbatar da sakamako da makoma. Ma'ana bayan batun tashin alkiyama kuma akwai batun sakayya, akwai kuma batun makoma. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon yin bayanin ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت.
Bayan bismillah, Ubangiji madaukakin sarki ya ce idhas sama'un fatarat, idan sama ta tsage. Kalmar infatarat da kalmar inshaqqat duk ma'anarsu ɗaya ne. Daka ce idhas sama'un shaqqat, da ka ce idhas sama'un fatarat, duk abu ɗaya ka faɗa. Sai dai ka'idar Qur'ani akwai abin da ake kira da tasriful ayat, wa kadhalika nusarriful ayat. Allah ya ce muna jujjuya ayoyi. Aya guda sai mu faɗe ta da lafazi kaza, ta wata fuskar kuma mu canja mu faɗe ta da lafazi kaza, amma duk ma'anar ɗaya ce. Da haka Allah yana ba mu labari ne kan cewa za a yi wani lokaci da wannan samar da muke ganin ta za ta zo ta tsage. Amma tun da Allah ya yi ta kawo yau bata taɓa tsagewa ba. Duk wani gini da ka sani ko mun ƙwarinsa, wani lokaci yakan samu matsala a gyara in dai ɗan adam ne ya yi shi. Amma ginin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi, wannan gini ba zai taɓa samun matsala ba sai in Allah ne da kansa ya so ya haifar masa da matsala. Haza khalqullah, wannan shine halittar Allah. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yakan yi wa sama kirari saboda irin isa da buwaya da ya nuna wajen halittarta. Allazi khalaqa sab'a samawati bibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji albasara hal tara min futur thumma irji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'a wa huwa hasir. An gane ko? Wa banayna fawqakum sab'an shidada. Da haka Allah subhanahu wataala ya halicci sama kuma ya kyautata halittarta. Da haka sama bata taba tsagewa ba, amma akwai ranar da za ta zo ta tsage. Shine Allah ya ce idza sama'un fatarat, in kaga sama ta tsage. Domin idza ɗin nan malamai suka ce sharadi ne. In kaga sama ta tsage to akwai abin da zai faru. Shine a wata ayar Allah ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila al mulku yawma idhin al haqqu lirrahman wa kana yawman 'alal kafirina asira. Da haka dai kalmar idza sama'un fatarat bi ma'ana inshaqqat. Shine mala ya ce idza sama'un fatarat ay inshaqqat li nuzulil mala'ikati. Abinda ake nufi sama za ta tsage dan mala'iku za su sauko. Shine daidai da faɗin Allah wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila cikin suratul Furqan. Al-Imam Ibn Kasir ya ce ai inshaqqat kama qala as-sama'u munfatirun bi. Sama za ta tsage kamar yadda Allah ya faɗa as-sama'u munfatirun bihi. Sama za ta kece dan abin da Allah ya umarce ta na ta kece din. Shine wa aznan li rabbiha wa huqqat. To shine al-imam malam yake cewa wa nuzulul mala'ikati tanzilan ko bil gamami wa nuzila al mala'ikatu tanzilan, za a saukar da mala'iku bayan kecewar ta kenan. Daman kecewar zai faru ne dan wannan manufar, shine dan mala'iku su sauko daga cikin ta dan a zo a yi hisabi. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al mala'ikatu aw ya'ti rabbuk aw ya'ti ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khayra. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr wa ila Allahi turja'u al-umur. Wa idha al-kawakib intatharat, wa haka nan kuma idan al-kawakib taurari intatharat suka tarwatse. Waɗansu malaman suka ce kalmar intatharat bi ma'ana inqaddat wa tasaqatat, taurari za su zubo ƙasa, wanda a yau ba wani tauraro da ya taɓa faɗo a ƙasa. To akwai lokacin da za su faɗo, sannan za su tarwatse su warwatsu a duniya. Abin nufi aikinsu ya ƙare. Kalmar kawakib jam'i ne na kaukab. Kaukab ana nufin tauraro, an gane ko? To shine malai ce hatanil ayatani, waɗannan ayoyi guda biyu yata'allaqani bil uluwiyati, suna da alaƙa ne da abin da yake na sama, li bayani kharabil alami ko takhribil alami. Ubangiji ya faɗe su ne don ya nuna maka duniyan nan za ta zo ta rushe, domin matuƙar sama ta rushe to duniya ta gama, matuƙar taurari sun rushe to sama aikinta ya ƙare. Kaucewar taurari shi ke bayuwa zuwa ga sama ta samu matsala, domin su wannan taurarin cikin hikimar da Allah ya halicce su dan ita shine dan su ba sama tsaro. An gane ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce wala qad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin inna zayyana as-samaa ad-dunya bi zinatin al-kawakibi wa hifzan min kulli shaytanin marid. Da haka taurari suna bawa sama tsaro da kariya. To da zarar taurari sun samu matsala, sama ba za ta zauna ba. Shi yasa manzo Allah yake gaya mana taurari su ne masu tsaron sama, da su Allah ya tsare sama. Da haka da zarar an kawar da su to komai zai iya taɓa sama, sama za ta iya gamuwa da matsala. To haka manzo Allah ya ce sahabbaina su ne aminci ga al'ummata, da zarar an taɓa su to komai zai samu al'ummata. Akwai fitintinin da Allah madaukakin sarki ya kaddara za su faru, amma matuƙar sahabbai suna nan fitintunin ba za su faru ba. Amma da zarar sahabbai sun bar duniya to waɗannan fitintunin za su ci gaba da faruwa cikin al'umma. An gane ko? To da haka Allah ya ce wa idhal kawakibun tasarat, shine Ibnu Kasir ya ce ai tasaqatat, taurari za su sulmiyo su faɗo ƙasa, wanda wannan alama ce ta cewa duniya za ta rushe. Shine malai ya ce wa fana'id dunya, wannan alama ce da take nuna duniya ta ƙare. Wanqita'ut takalifi, kuma alama ce na cewa Umarni da hani ya ƙare. Domin da zarar duniya ta tashi, to maganar kai sallah babu ita. Wannan umarnin ya tashi daga aiki, ya zo expire, expiry date na umarnin aqimus sala wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in, duk wannan umarnin al'amarin sa ya kauce. Domin da zarar sama ta rushe, duniya ta tashi, to ba wani aikin da'a da zaka yi Allah ya karɓa, lokacin ya wuce. Shine yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Da zarar alamomin tashin alkiyama manya manyan sun fara faruwa, wanda na daga cikin su rushewar sama, to da zarar mutum ya ce yayi imani ma Allah ba zai karɓa ba. In kuma da kayi imanin amma baka tsaya kayi aikin alheri ba, to ko ka zo yanzu ka ce zaka yi kuma Allah baya so, lokaci ya kure. Haka lokacin aiki ya ƙare, yanzu kawai abin da ya rage shine a zo a yi sakamako, kowa ya ga abin da ya aikata. To shine ma'anar wa idhal kawakibun tasarat. Shine mala ya ce wa man arada takhriba darin. Daga nan ne aka samu kimiyya da fasaha ta duk wanda yake so ya rusa wani gida, fa innahu yabda'u awwalan bi takhribi saqafi. To farko inda ake fara rusowa sama ne. Wato a kimiyya da fasaha ta gini, in za a fara ginawa daga ina ake fara? Ƙasa. Amma in za a rusa fa sama. To ko duniya haka Allah yi, da zai fara gina ta daga ƙasa ya fara gina ta, amma da zai rusa ta kuma fa ta sama zai faru. Ubangiji ya ce wa idhal biharu fujirat. Kuma sannan idan albiharu tekuna, jam'i ne na albaharu, baharu shine teku. Qul law kana albaharu midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Ko kace bihar ko kace buhur, duk jam'i ne na albaharu. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala ce wa idhal biharu, idan kaga tekuna fujirat an keta su, mala ya ce futiha ba'daha fi ba'din, an tsarge iyakar da ta raba wannan da wannan, duk sun zama sun haɗe sun zama guda ɗaya. Fasarat bahran wahidan, sun zama guda ɗaya. Waqtalata al'azabu bil milhi, ruwan daɗi ya cakuɗa ya haɗe da ruwan zartsi. Wartafa al barzakhu bainahuma fa baghiya, wannan shamakin da Allah ya raba tsakaninsu da shi za a ɗauke, da haka sai su shiga cikin juna. Domin a yanzu akwai ruwan da baya haɗuwa da ɗan uwansa, ruwan zartsi baya haɗuwa da ruwan daɗi, ruwan daɗi baya haɗuwa da ruwan zartsi, ko da a waje guda ɗaya suke Allah ya raba su. Shine ya ce marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. Hadha azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. To idan alkiyama ta zo, wannan shamaki da Allah ya sa ya raba tsakanin ruwa mai daɗi da ruwa mai zartsi zai ɗauke shi, da haka ruwa zai cakuɗe. Farin ruwa da baƙin ruwa da koren ruwa da ruwa mai launin madara-madara, wanda duk zaka gansu Allah ya yi su a duniya. Nilul Abyad da Nilul Azraq, ruwa ne guda biyu, in ka je zaka gansu ga su a tare da juna makota, wannan kore wannan fari mai kalan madara-madara, amma ba sa haɗuwa. Da za ka ɗebo wannan ka ɗebo wannan ka buga su su haɗu, da kansu za su sake warewa. Wannan wata ƙudura ce ta Ubangiji subhanahu wataala. To wannan duk a yau kenan, amma idan lokacin tashin alkiyama yayi, to wannan al'amura duk Allah zai wargaza su. Ita duniyar gaba ɗaya Allah madaukakin sarki zai rusa ta. Duk wani abu da ya iyakance a ciki, to Allah madaukakin sarki zai cire masa wannan iyaka, zai zamo ya haɗu da juna. To shine ma'anar wa idhal biharu fujirat. Al-Imam Ibn Kasir ya ce qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas. Ali dan Abi Talha ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Ibn Abbas ya ce fajjara Allah ba'daha fi ba'd. Allah zai tsaga shashin teku zuwa ga shashi. Ma'ana duk abin da ya raba tsakaninsu na iyakoki za a cire, sai su zamo sun haɗe da juna. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce fajjara Allah ba'daha fi ba'd. Allah zai kece iyakar shashi da shashi ta teku, sai ya zama sun haɗe. Fa zahaba ma'uha Ruwan duk sai ya gudana. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ya ce ikhtalata malihuha bi azbiha, ruwan zartsi da ruwan daɗi zai cakuɗa waje guda. Wa qala al-Kalbi, Imamu al-Kalbi ya ce muli'at, zaka ga teku ya cika ya batse, ma'ana ruwa ya kankama, inda ruwan bai da yawa mai yawan ya taru. An gane ko? To wannan shine. Wasu malamai suka ce hikimar haka shine saboda Allah madaukakin sarki ya ritsa ƴan adam matuƙar ritsawa. Daman kuma a ritsan suke, in aka ce an ritsa ka ta yadda baka da inda zaka je ka gudu. Da Allah ya halicci duniya, daman sai ya sanya tekuna suka kewaye tsandauri, a iyakan tudu ƴan adam suke, amma a kewaye da su kuma duk teku ce. To amma wata hikima ta Allah sai ya sanya wa waɗannan tekun wasu tsibirai wanda ɗan adam yakan bi ya haura ya ƙetara don ya je wani waje. Waɗannan ire-iren tsibiran wanda suke raba tsakanin teku da teku, duk a ranar lahira Allah zai ciccire su, sai ya zama ta ko'ina teku ya haɗe, da haka ɗan adam yana tsakiya ba inda zai je ya gudu. Shine Allah zai ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. An gane ko? To da haka wannan kenan. To sannan bayan an yi wa tekun haka, an kece shi, an haɗe shi ya zama bai ɗaya, yayi wa ɗan adam ƙawanya, to sannan kuma sai a sa ya kama da wuta. Domin wa izal biharu fujirat daban da wa izal biharu sujjirat. A suratul Takwir an ce sujjirat, teku za ta kama da wuta. Anan kuma an ce fujirat, teku za ta haɗe da juna. To abin da ake nufi bayan ta haɗe da junan kuma sai ta kama da wuta. To kaga babu maganar ƙetarawa, babu maganar ka hau jirgin ruwa, teku tana ci da wuta, ina wani zancen hawa jirgin ruwa? Wannan yake nuna maka Allah abin tsoro ne, ba inda zaka je ka guje masa. Summa idza da'akum da'awatan min al-ardi idza antum takhrujun. Da Allah ya ce ku taho, tahowa za ku yi, ba wanda ya isa ya ki zuwa. Yawma idhin yattabi'una da'iya la iwaja lahu wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Yawma hum barizun la yakhfa 'ala Allahi minhum shay. Liman al-mulku al-yawma lillahi al-wahid al-qahhar. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce za mu kece teku mu haɗe ta ta zama guda ta kewaye duniya, sannan kuma za mu kunna mata wuta. Wannan duk alamomi ne daga cikin alamomin tashin duniya. Allah ya ce wa idhal quburu bu'thirat. Wa idhal quburu, kuma idan kaga kaburbura, jam'i ne na kabar, an gane ko? Idan kaga kaburbura bu'thirat, an tone su, ma'ana duk abin da ke cikin kabari za a fito da shi. Za a fito da shi ta hanyar girgiza ƙasa. Idan ƙasa ta girgiza, duk kowane kabari zai baje. To sannan ƙasa kuma za a yi mata umarni, duk wani abu da ke cikin ta wanda sa mata akai, sai a ce ta fito da shi. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Allah ya ce in aka girgiza ƙasa matuƙar girgizawa, wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa za ta fitar da duk wani abu mai nauyi a cikin ta. Dan adam ma mai nauyi ne, an sa mata shi kuma ba a cikin ta yake ba, haka za ta fito da shi. Wa qala al insanu ma laha, lokacin ne zaka ji mutum yana wayo me yake faruwa ne. Sai Allah ya ce yawma idhin, a wannan rana, tuhaddisu akhbaraha, rana za ta ba da labarin duk abin da aka yi akan ta, ƙasa kai. Duk inda ka taka ka je kai wani aikin alheri, ƙasa za ta yi shaida. Duk inda ka taka ka je kai wani aikin sharri, ƙasa za ta shaida, domin akan ta kai. Da haka tana da kwafi na sawun ƙafarka da ka taka ka je. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce mu ne nan muke rayar da matattu, kuma muka rubuta duk abin da bayi suka aiwatar na aiki, wa atharahum, hadda guraben tafiyarsu. Duk takun da kai akan duniya, akan ƙasa, duk inda ka je an rubuta. Daga gidanka zuwa kasuwa, ƙafa kaza ka taka ka je, shin da ka je alheri kai ko sharri, an rubuta.
Daga gidanka zuwa masallaci sawu kaza ka taka kaje, da kaje bid'a kai ko sunna, an rubuta. Daga gidanka zuwa gidan makocinka kafa kaza ka taka kaje, alheri ya kai ka ko sharri, duk an rubuta. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Shine wa idhal qubur bu'thirat, shine yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Shine Ubangiji ya ce wa idhal qubur bu'thirat, idan kuka ga kaburbura an tattone su da abubuwan da ke cikin su an fitar da shi. Shine mala ya ce qulliba turabuha, an juya ƙasar kabari, ciki ya dawo waje, waje ya koma ciki. Wa bu'itha mautaha, matattun cikin kaburbura duk an tashe su. Wa hatanil ayatani, shine mala ya ce kun ga waɗannan ayoyin su kuma guda biyu, da albiharu fujirat da alquburu bu'thirat, tata'allaqani bisufuliyati, su kuma suna da alaka ne da ƙasa ba sama ba. Su waɗancan sama kece wata taurari watsewarsu, wannan yana da alaka da me? Sama, domin sama sama ce, tauraru kuma a sama suke. Amma kabari a ƙasa yake, teku a ƙasa take. To abin nufi in aka rusa sama, ƙasa ma za a zo a rusa ta. To shine malai ya ce fa ba da bi takhribil bihari, a ƙasa sai Allah ya fara rusa ruwa, ya ballo ruwa, an gane ko? Fi takhribi ma ala wajhi al-ardi, da yake so ya rusa ƙasa sai ya sako mata ruwa. Wanda wannan yana daga cikin abubuwan da Allah yakan yi amfani da su in yana so ya rusa ƙasa, sai ya turo mai ambaliya ta ruwa. Lokacin da Allah yake so ya halakar da mutanen duk duniya a zamanin tufa na me yayi? Sai ya turo ruwa, an gane ko? Thumma ma fil mauta, to sannan sai kuma Allah ya dawo kan matattu, fa ya'til ba'su, sai magana fitowa da tashi daga kaburbura ta biyo baya. Wa qad taghayyaratil anzumu alkauniyatu kulluha, to tun daga nan tsarin duniya baki ɗayanta zai canja, an gane ko? To tun daga kan iza ta farko, idza sama'un fatarat, da waɗanda suka biyo bayanta, kamar yadda muka faɗa dukkaninsu sharaɗi ne. In kaza ya faru, in kaza ya faru, in kaza ya faru, to me zai faru? Shine jawabu sharɗi. To shine sai malam zai gaya mana jawabu sharɗi. To amma kafin mu je ga jawabu sharɗi, al-Imam Ibn Kasir ya ce qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya faɗa dangane da faɗin Allah wa idhal qubur bu'thirat, ya ce buhisat, za a bincika abin da ke cikin kaburbura a tone shi. Wa qala Suddi, Suddi ya ce tuba'atharu tuharraku fa yakhruju man fiha, za a tono kaburbura a maido da ƙasar waje ciki, ta ciki ta koma waje. Yace tuharraku, a motsa su, fa yakhruju man fiha, duk abin da ke cikin ƙasa ko wanda yake cikin ƙasa na matacce duk ya fito. To idan hakan ta faru, jawabu shart din shine abin da zai biyo baya. Shine malai ya ce wa jawabu idza wa ma udifa alaiha huwa, jawabin iza da duk abin da aka jingina a kanta, ma'ana iza ta farko kenan da wanda suka biyo bayanta, shine abin da zai zo a gaba. Sai Allah ya ce ne
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Alimat, a wannan lokacin ne nafsun, kowace rai, alimat za ta san ma qaddamat, abin da ta gabatar na aikin alkhairi, wa ma akharat, da abin da bata yi ba. An gane ko? Kalmar nafsu a nan shine mala ya ce ai kullu nafsin, kowace rai ake nufi. Sawa'an mumini ne kai, zaka gane alherin da ka aikata, domin yanzu zato kake, wani kuma ka manta bisa ga ɗabi'arka ta mantuwa ta ɗan adantaka. Wani alherin zaka yi amma ka manta da shi, wani sharrin ma zaka yi amma ka manta da shi. To a wannan ranar sai ka san duk abin da kai na alkhairi, domin Allah zai taro kayanka ya nuna maka. Haka sai ka san duk abin da kai na sharri, domin duk abin da kai za a taro a nuna maka. Shine Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Ranar da kowace rai za ta san duk abin da ta aikata na alkhairi, domin za ta ga an tara mata kayanta a gabanta. Wa ma amilat min su, haka duk abin da ta aikata mummuna shi ma za ta sani, domin shi ma za ta tara an tara mata shi a gabanta. An gane ko? Shine fa may ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk mutumin da ya aikata alheri ko mun kankantarsa zai gani a lahira. Duk mutumin da ya aikata sharri ko mun kankantarsa zai gani a lahira. Domin me? Wa wajadu ma amilu Hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Bayi za su tarar da duk abin da suka aikata a halarce, a tattare, Allah ya tara musu shi. Shine a wata ayar Allah ya ce ahsahu Allahu wa nasuhu, shi Allah ya tara musu su, su kuma sun manta. To shine wani alherin in aka nuna maka sai kai farin ciki, domin kai tuni ma ka manta da shi. Wani sharrin kuma in aka nuna maka shi sai kai bakin ciki, har ma ka ji mutum yana zargin kansa. Wa yaqulu ya laitani ya wailata ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kaji dan adam yana kaicona, wannan wani irin littafi ne, shi baya rage ko kan kankantar aiki, ballantana babba. Shine Allah ya ce wajadu ma amilu hadiran, dan ya tarar da duk abin da ya aikata an tara masa kayansa. To shine ma'anar alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, kowace rai za ta san abin da ta gabatar da kuma abin da ta jinkirtar. Wasu malamai suka ce abin da ta gabatar na alkhairi, abin da kai niyya yi kuma Allah ya baka ikon kai. To akwai kuma abin da ka jinkirta ba kai ba, kai niyyar kai shi na alheri amma kuma baka kai ga aikata shi ba. To me hikimar ka ga wanda kai da kuma wanda baka yi ba? Aka ce wanda kai dan kai farin ciki, wanda baka yi ba kuma dan kai takaici, ina ma na yi. Domin duk wani dan adam zai mutu da burin ya aikata wani alkhairi amma bai aikata shi ba, sakamakon sakaci da kuma rudi irin na shedan. To idan aka nuna maka a lahira kaza ɗin nan da kace zaka bawa wani na alkhairi, masallacin nan da kace zaka gina, kaza ɗin nan da kace zaka yi na taimakon marayu, da ka yi shi to yanzu da aljanna kaza za a baka ba kaza ba. To sai dan adam ya cizi dan yatsa, ya Allah ina ma a ce na yi. An gane ko? Haka wasu malamai suka ce. Ya tabbata hadisi manzo Allah ya ce babu wani daga cikin ku face sai yayi takaici. To amma shi takaicin dan aljanna ba wai takaici ba ne na azaba, a'a, takaici ne na inda a ce ya aikata alheri kaza da kaza da ya nufin yi wanda bai kai ga yi ba, to da ladansa sai ya ɗaru wanda aka bashi. Shi kwa dan wuta zai yi takaici ne akan sharrurruka da ya aikata. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, nan da aka ce aliman nafsun ma qaddamat wa akharat, ana nufin annafsul mu'mina wan nafsul kafira. Shi mumini zai san abin da ya aikata na alkhairi dan ya farin ciki da shi, shi kuma kafiri zai san abin da ya aikata na sharri dan yayi mai bakin ciki da takaici. An gane ko? Da haka dan adam zai ce, kafiri zai ce ina ma a ce ni ma na aikata alheri dan ni ma in samu matsayi irin nasuwa ne irin nasuwa ne. Shine Allah ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al'azabu thumma la tunsarun wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yatiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi janbillahi wa in kuntu lamina sakhirin aw taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muhtadin aw taqula hina tara al'azaba law anna li karra fa akuna minal muhsinin. Sai Allah ya ce bala qad ja'atka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin. Daka dan wuta in an nuna masa ayyukan alkhairin da bai ba, to zai takaici, matuƙar takaici, amma a lokacin da takaici ba zai masa amfani ba, zai ciji dan yatsa, amma a lokacin da cizon dan yatsan ba zai masa amfani ba. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Daka alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Ibn Kasir ya ce ai idza kana hadha, idan waɗannan abubuwan da aka faɗa a farko suka faru, idza sama'un fadarat wa idhal kawakibu intatharat wa idhal biharu fujirat wa idhal quburu bu'thirat, duk waɗannan in suka faru, to hasala hadha, a wannan lokacin ne shi kuma nabiyin zai faru. A lokacin ne zaka san me ka aikata a duniya, alheri ko sharri, me makomaka a lahira, wuta ko aljanna. Shin takaici zaka yi da aikinka in ka gani ko murna zaka yi? Shin kana cikin waɗanda za su ce ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya.
Ko kuma zaka kasance cikin waɗanda za su ce ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya. Allah ya ce ya laitaha kanatil qadiya. Kaito me faruwa ta riga ta faru, aikin gama ya gama. Kai kuka ko kar kai kuka, lokaci ya kure maka. Allah ya kiyaye. Sadaka shine jawabu sharɗi, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. An gane ko? Shine mala ya ce ai waqta hadhihi almadhkurati, abin nufi a lokacin da waɗannan abubuwa da aka ambata za su faru, wa huwa yawmul qiyamati, wanda shine ranar tashin alkiyama. To alimat nafsun ma qaddamat, kowace rai za ta san abin da ta gudanar min al'amali na ayyuka, wa akharat ay wa ma akharat, da abin da ta jinkirta min hana ayyuka, falan ta'malhu, bata yi shi ba. Ai hasala min al-hisabi, abin nufi a wannan lokacin ne za a yi hisabi, wal jaza'i, a yi sakayya, wa nashrul kutubi, a daidaita littattafai, wa suhufi, da takaddu, fa ya'rifu kullu insanin amalahu, a wannan lokacin ne kowane dan adam zai san aikinsa, min khairin aw sharrin, na alheri ko kishiyar haka, wa marji'ahu, kuma kowane dan adam zai san makomarsa, kazalika kamar haka. In dan aljanna ne zai san aljanna zai tafi da zarar waɗannan alamomi sun bayyana. In dan wuta ne zai san wuta ce makomarsa da zarar waɗannan alamomi sun bayyana. Allah ya tsare mu. Malai ya ce thumma nabbaha ta'ala al-insana, to sai Allah madaukakin sarki zai yi fadakarwa ta bai ɗaya ga jinsin dan adam fi ma yanbagi, dangane da abin da ya kamata an yi hatamma bihi, dan adam ya himmatu da shi a rayuwarsa ta duniya, wala yashgalu, kada ya shagaltu bi gururin nafsi, da rudi irin na zuciya. Faqala, sai Allah ya ce
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Ubangiji ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai ɗan adam. Kalmar al-insan, kamar yadda mun sha faɗa, ana yin itlaqinta ana nufin Annabi Adamu shi kaɗai, bi itibari annahu huwal insanul awwal, duba izuwa ga cewa Adamu shine mutum na farko a duniya. Wani lokaci Qur'ani sai ce mutum, yana nufin mutum na farko, Annabi Adamu kenan. Wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin, mun halicci dan mutum min sulalatin, daga tatacce, min tinin, na yumɓu. Wani mutum ake nufi ana? Annabi Adamu. Inna khalaqnal insana min tinin lazim, mu muka halicci dan adam mutum daga tabo mai danko. Wani mutum ake nufi? Annabi Adam. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar, wani insanu ake nufi anan? Annabi Adam. Sannan wani lokaci akan ce al insan ana nufin kafiri kadai, ba mumini ba. An gane ko? Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazua, wa idza massahu alkhairu manu'a. Sai aka ce illa almusalli. Kaga an fitar da masu sallah kenan. Insan a can wa ake nufi? Kafiri mara sallah. Innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus salihati. Mutum yana cikin hasara banda masu imani da aiki na gari. To mutum wa ake nufi kenan? Kafiri. Akan ce kuma mutum ana nufin kowa da kowa. Adamun ya shiga, kafirin ya shiga, musulmin ya shiga. Wa kana al-insanu ajula, khuliqa al-insanu min ajal, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Kaga wannan ana nufin al-insan bi umumihi. To anan wani insanu Allah yake nufi? Wasu malamai suka ce kowane mutum ake nufi. Ya ayyuhal insan, Adamu ya shiga, muminai sun shiga, kafirai sun shiga, munafikai sun shiga, wanda ya yadda akwai Allah ya shiga, wanda ma bai yadda da Allah ba ya shiga. An gane ko? Amma wasu malamai suka ce a nan ma ana nufin al-insanul kafir, mutum da ake nufi a nan kafiri. Suka ce bi qarinati ma sayati ko bi dalili ma sayati, saboda kalmomin da za a faɗa a gaba za su nuna maka ba da musulmi ake ba, da kafiri ake, ba da mutumin kirki ake ba, da mutumin banza ake. To shine Allah ya ce ya ayyuhal insan, mala ya ce ai al kafir, ya kai wannan dan adam, ana nufin kafiri. Ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka ya raba ka da Ubangijinka mai karamci ko mai girma. An gane ko? Kalmar alkarimu tana zuwa da ma'anar mai karamci, kuma tana zuwa da ma'anar mai girma. An gane ko? To da haka ma garraka bi rabbikal karim, domin karamci ɗabi'a ce ta girma.
Ba yadda za a yi mutum ya zama babba kuma bai da mai karamci. To shi yasa akwai talazumi tsakanin sifofin. To amma sai dai malamai suka ce a nan kalmar karimu tana nufin azimu, kamar yadda za mu ji. Ya kai ɗan adam, me ya ruɗe ka ya raba ka da Ubangijinka mai girma? Suka ce domin mahalli ne na tsoratarwa, bigire ne na zargi. To kaga maganar tarhibi ake yi, tsoratarwa. To a nan kalmar ta fi dacewa da a fassara ta da mai girma, domin cewa mai girma ana nufin ka tsorace shi. An gane ko? Me ya ruɗe ka ya raba ka da Ubangijinka, duk da girmansa, duk da cancantar ka ji tsoronsa, amma ya zama kana keta alfarmarsa, kana taka dokokinsa, ya zama kamar baka jin tsoronsa. An gane ko? Hatta asaitahu, har ya zama kana saba masa a madadin ka ji tsoronsa, har ya zama kana karya dokokinsa a madadin ka kiyaye. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce haza tahdidun, wannan wajen magana tsoratarwa fa ake yi. An gane ko? Yace la kama yatawahhamuhu ba'dun nasi, ba kamar yadda wasu sukan canja wa ayar fassara ba. Sukan ce ai cewar me ya ruɗe ka ya raba ka da Ubangijinka mai girma kamar ana tallata maka saban Allah ne, duk ma me kai Allah mai karamci ne zai yafi. Kaga wannan an gina an rusa. Shi Allah subhanahu wataala kullun abin da yake gaya wa bayi su ji tsoronsa, su kiyaye dokokinsa. Fa iya ya farhabun, fa iya ya fattakun. Tare da cewa Allah mai yafiya ne, amma baya baka lasisin ka saba masa dan ka fake da me yafiyarsa. Shi yasa duk inda Allah zai ce shi mai yafiya ne, sai kuma ya ce shi mai azaba ne. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, sai ce wa anna azabi wal azabul alim. Gaya wa bayina ni mai gafara ne mai rahama, kuma ka gaya musu ni mai azaba ne mai raɗaɗi. I'lamu anna Allaha ghafurur rahim wa anna Allaha shadidul iqab. Ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai, kuma ku sani mai tsananin azaba ne. Wannan shine abin da ake kira da at-targhib wat tarhib, hadawa tsakanin tsoro da kuma sa rai da samun rahama. Da wannan ake bautawa Allah. Amma akwai da yawa daga cikin mutane wanda su shedan ya ɗauke hankulansu daga jin tsoron Allah, daga tuna cewa Allah mai azaba ne. Abinda kwakwalansu suka fi tafiya kawai Allah mai rahama ne, Allah gafurur rahimu. Da haka sai ai ta gaya musu falaloli, suna taka dokokin Allah. To shine Ibnu Kasir ya ce da yawa daga cikin mutane sun yi wa wannan ayoyin gurguwar fassara, wanda kuma ba haka ayat take nufi ba. Sai suka fassara karimu da mai karamci, amma kuma ma'anan mai karamcin a wajensu abin nufi wanda duk abin da kai masa ma zai yafi, wanda kuma ba haka ake nufi ba. Malamai suka ce ko ka fassara da ma'anar karimu mai karamci, ana nufin wanda kuma bai kamata ka saba masa ba, domin duk wanda zai mutunta ka ya girmama ka, me ya kamata kai masa? Girmamawa, ba wulakantawa ba, ba rainawa ba, ba cin mutunci ba, ba keta masa alfarma ba. Wannan shine ma'ana ta daidai dangane da aya. To shine Ibnu Kasir ya ce la kama yatawahhamuhu ba'dun nasi, ayar ba kamar yadda wasu mutane suke ɗaukar ta ba ne, min annahu irshadun ila aljawabi, wai nunawa ne zuwa ga amsar da mutum zai ba Allah in Allah ya tambaye shi a lahira. Wai kai duk laifin da kai in ka je lahira Allah ya ce ma garraka bi rabbika, me ya ruɗe ka ya raba ka da Ubangijinka? Sai ka ce alkarimu, ai Ubangiji mai karamci ne, sanin mai karamcin ne yasa ne abin da na yi. Yace to wannan ruɗin ƙwaƙwalwa ne, ba daidai ba ne ba. Haisu qala, ta yadda Allah ya ce alkarimu, ai hatta ya qula qailuhum, su a wajensu wai shine mutum zai ce da Allah idan ya tambaye shi ma garraka, sai ya ce garrahu karamuhu, ai karamcin Ubangiji ne yasa ake saba masa, saboda an san in aka saba masa ma zai yafi. To wannan in ka fahimci haka yayi daidai da kamai da Allah bola, matara, kazanta, duk wani shirme in ka ɗauko ka jingina masa dan tinkaho da jin cewa ai zai yafe maka. Wannan ba haka ba ne ba. Da haka Ibn Kasir ya ce balil ma'ana, a'a, abin da ayat take nufi fi hadhihi al-aya, abin da ake nufi cikin wannan aya, ma garraka ya ibn adam bi rabbikal karim, ay al-azim. Ya kai dan adam, me ya raba ka da Ubangijinka mai girma? An gane ko? Da haka ya ce kalmar al-karim din ma'anarta ay al-azim, mai girma, hatta aqadamta ala ma'asiyatihi, har kaje kake saba masa. Domin saba wa Allah alama ce daga cikin alamomin rashin sanin Allah.
Idan da ɗan adam ya san Allah haƙiƙanin sani, ba zai saba masa ba. Wanda Bahaushe yake cewa ga baƙo rashin sani, ga ɗan gari ganganci. Me yasa mala'iku ba sa saba wa Allah? Saboda sun fi kowa sanin sa, sun fi kowa sanin sa. Alladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjuduna. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba komai ba ne sai sanin Allah yasa mala'iku ba sa sabawa Allah. Me yasa annabawa suka fi kowa kiyaye dokokin Allah? Dan sun fi kowa sanin sa, sun fi kowa sanin sa. Ashe kenan sanin Allah yana gadar da tsoron sa ne, sanin Allah yana gadar da girmama shi ne. Amma duk mutumin da kaji an ce da shi arifi amma yana keta dokar Allah, to sanin shanu yayi wa Allah, sanin gwari ne da masallaci. An ce gwari kin san Allah? Ta ce ga gida ga gida. Tunda an ce wai masallaci ɗakin Allah ne, ita kuma makociyar masallaci ce, wai ta san Allah, ai ga gidanta ma ga gidansa. Kaga wannan ya nuna gwari bata san Allah ba. To da yawa daga cikin sufayen da yau ake ce da su arifai, masana Allah, ka samu suna aikata kaba'iruz zunub, suna tallata a saba wa Allah, wallahi ba san Allah ba. Karamin misali, wannan littafin Jawahirul Ma'ani ne. Bari in gaya mana, bari in karanta mana wasu kaɗan daga cikin abubuwan da aka ce duk ɗan Tijjaniya yana da wannan lamunin. To sai ka auna ka gani, dan Allah sanin Allah ne wannan irin sani wanda annabawa suka yi wa Allah, ko kuma sanin Allah ne irin na gwari? Bugun Darul Fikir, an gane ko? Shafi na 419, shafi na 419, bugun Darul Fikiri, falalar Tijjanawa. Shewari Harazimi yake cewa wa zakara radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna minha jumlatan kafiya. Wai Shehu Tijjani ya gaya masa, inji Shehu Harazimi, yace Allah ya yarda da shi da mu baki ɗaya a dunkule, ya faɗi jumlatan kafiya, wata jumla wadatacciya isasshiya, yastabshiru biha almu'taqida, yana wa dukkan ɗan Tijjaniya mai aqidar tijjaniyanci albishir, ala ragami anfil muntaqidi, ko da waɗanda ba sa so ba sa so, mu kenan ko munkirai kamar yadda suke faɗa. Yace fali zalika, saboda haka ne ma aradna, muke nufin, inji Shehu Harazimi, an nazkura minha huna, za mu ambaci wasu daga cikin jumlolin da Shehu Tijjani ya faɗa a nan, ma ya saɓuna zikiruhu, abin da ambatansa ya samu gare mu. Sai ce wani musiku, amma fa za mu kame amma yan bagi katumuhu, ga wanda ya kamata a ɓoye, ma'ana wani abin ba za a faɗa ba. To wanda aka faɗan ma ya isa kanka ya buga, ballantana kuma wanda ba a faɗa ba. Sai ce fallati ra'aina an nadhkura minha, wanda muke ganin ya dace mu faɗa daga ciki, 39 fadila, falala 19 ce, 39 ce falalar duk wani batijjani, 39, wannan ita ya kamata a faɗa, ba ta cin wacce za a ɓoye. Sai ce 14, 14 daga ciki, minha, daga 39, ta hasulu li jami'i man ta'allaka bihi, duk wanda ya ɗamfaru da Shehu Tijjani zai samu, bit taslimi, ta hanyar sallama masa, wal itiqadi, da kudirce ɗariƙarsa, wa ta'zimihi, da girmama shi, wa mahabbati, da ƙaunarsa, wa tarkil i'tiradi alaihi, da barin yi masa inkari ko da abin da yazo da shi ya saba wa zahiri, wal intiqadi, ya saba wa shari'a, wal intiqadi, da kuma barin yi masa naqadi. Sai ce wa bi mahabbati ahli dariqihi, kuma in kana son yan Tijjaniya ma kadai zaka samu wannan daraja, ko kai ba Tijjanin ba ne. Wa tiramihim, in kana girmama su ma zaka samu, wa ta'zimihim, in kana mutunta su zaka samu, wa adami izayatihim, kuma in baka cutar da su ma zaka samu. Wal baqiyatu, amma sauran kuma kaga 39 an cire 14, saura nawa? 25. To sauran wannan sai yan gida za su samu. Sai ce yahtasu biha ahlu dariqatihi almutamassikuna bi ara'ihi, wannan kam sai batijjanan gaske wanda ya riko da ra'ayyukan Shehu Tijjani. Sai ce fal nabda bil qismil awwal fa naqul, za mu fara da kasan farkon na kawai masoyin batijjani, ga darajar da zai samu. Sai ce al'ula, ta farko, anna jaddahu sallallahu alaihi wasallam, wai kakan Shehu Tijjani Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan, suka ce wai Damina lahum, ya lamunce wa duk masoyan 'yan Tijaniya, ba fa 'yan Tijaniyan ba, masoyansu kadai, an ya mutu alal imani, za su mutu da imani. Kawai in kana son Batijani zaka cika da imani. To kafin a yi Tijjaniya, waɗanda suka mutu fa su ba su ma san Shehu Tijjani ba kan a haife shi. To su kuma fa, su kan suna nan bainal khawfi war raja. Tayu a cika da imani, tayu ba za a cika ba saboda, amma da zarar ka riski zamanin Shehu Tijjani, kana son sa, kana son almajiransa, to kawai falan ɗaya zaka cika da imani. Ba fa magana ko kayi sallah ko baka yi ba, ko kayi azumi ko baka yi ba, ko kana shan giya ko baka sha. Wannan kadai shine sharaɗin. Shi yasa zaka samu akwai 'yan hakika a cikin su, dukka ba irin zunub suna yi, saboda me? Su 'yan Tijaniya ne ma. Yanzu ka kalli abin da ake yi a awai awai, su ɗan anci suke yi, su tara mata, su sha giya, su yi kaza, su yi kaza. Wata magana ma da ɗan anci ya sake ta, ya ce wannan maganar masu hankali ku yi haƙuri, ba da kowa ke ba. Ya ce da mutum zai karɓi wuridin Tijjaniya bai ma riga ya yi ba, kawai an laƙana masa, sai ya taho a hanya, sai ajali ya cin masa, sai ya faɗi ya mutu. Inda ya mutum sai gawarsa ta riɓe a nan, da ta riɓe sai ciyawa ta fito, da ciyawa ta fito sai wata akuya ta zo ta ci akuyar. Duk wanda ya ci naman ta ma ɗan aljanna ne. Ɗan an faɗi wannan a garin nan ko ba shehu ɗaya ba, ba biyu ba, wanda suka ce alewa wajen maulidi in aka sha, duk wanda ya sha an gafarta masa. Wannan alibitin soyan da ake, in an ci shi, duk wanda ya ci ɗan aljanna ne. Da zoɓon wajen maulidi in ka sha, duk ɗan aljanna ne kai. To kaga wannan duk ya faru ne sakamakon yi wa waccan ayar gurguwar fassara, cewa zaka saba wa Allah idan ka je ya tambaye ka, sai ka ce ai na san kai mai karamci ne. Ma garraka bi rabbikal karim garrahu karamuhu. Wannan fassarar ba daidai bace ba. Manzo Allah har ya bar duniya yana cikin tsoron Allah da bauta masa. Shin akwai wanda ya san karamcin Allah sama da manzo Allah? Amma har ya bar duniya yana shimfiɗar ajali yana kukula da sallah, kukula da sallah. Manzo Allah har ya bar duniya bai ce masoyin sahabbansa dan aljanna ba ne. A'a, sai da sharadin me? Imani. Innal ladzina amanu ce wa amilus salihat. Amma ba kawai dan kana son sahabbai ba, a'a, sai kana da imani, kana aiki na gari. Amma yau gashi masoyin kawai almajiran Shehu Tijjani zai cika da imani. Abu na biyu ya ce wa saniya ta biyu, ay yukhaffifa Allah ta'ala anhum sakaratul mauti. Duk masoyin dan Tijaniya ma baya wahalan mutuwa. To ina kuma ga shi dan Tijaniya? Shehu Tijani ya faɗi wannan, Shehu Harazimi ya faɗa shi Jawahirul Ma'ani, fasali na 38, shafi na 200 a 420 yanzu muke, bugun Darul Fikiri. Yace wa salisatu, daraja ta uku ga dukkan wanda yake masoyin Shehu Tijjani da almajiransa, ko da shi ba Tijjani ba ne, la yarawna fi quburihim illa ma yasurruhum, ba zai ga komai ba a kabarinsa sai abin da yake so. Sai abin da kake so zaka gani a aljanna. Ko sahabbai manzo Allah bai ce musu duk abin da kuke gani za kuke so za ku gani a kabarburan ku ba, sai da sharadin me? Imani da aiki na gari. Anan duk ba wannan fa ake magana ba. Qur'ani cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus. To su ku a wajen su duk imaninka, duk aikinka na gari, in dai baka shiri da Shehu Tijjani da almajiransa, to imaninka da aiki na garinka ba zai amfana maka komai ba. Yanzu kaga sharaɗin Allah da na manzon Allah sun shure, sun kafa mai nasu. Warabi'a, sharadi na huɗu, ayyu aminahumullahu ta'ala min jami'i anwa'i azabihi wa takhwifihi. Allah zai amintar da su daga dukkanin nau'ukan azaba da tsoro na tashin alkiyama. To wannan su ne har guda 14 aka lissafa. Bari mu tsallaka mu ɗauko ɗaya kaɗai ga su kuma 'yan cikin gida, ku ji tasu. Bahaushe ya ce kowa sha inuwar gemu bai kai maƙogwaro ba. Idan wanda yake son ɗan Tijaniya kawai ya samu wannan, to ma baluka bit Tijani. To shi kuma ɗan Tijaniya me kake nufin tasa? To ɗungurungun shi kuma uban tawaga fa. In an gan shi kaɗai za a shiga aljanna, to shi kuma yana ina kenan? Ai kaga shi shine aljannan ma. To bayan ya gama faɗan wa'ancan 14, sai ya dawo wa'annan sauran 25, sai ce wal khamisata ashara, cikon ta 15 ta su kuma 'yan gida, Sai ya ce anna aba akhizi wardihi, baban duk wanda ya riko da wurdin Shehu Tijjani, ma'ana wanda ya karɓi Tijjaniya, ba wai fa shi wanda ya karɓa ba, babansa. Kaddara lokacin da ka shiga Tijjaniya kai babanka ya mutu, to amma bari a ji ta babanka, wa azwajahu, da matanka ko su ba su karɓa ba, wa zurriyatahu, da ƴaƴanka da za su zo nan gaba ko su ba su karɓa ba, yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabi. Su kan ƴan aljanna ne falan ɗaya, ba ba sharaɗin fa ko ba musulmai ba ne ba fa. Ku kalli wannan fa, yanzu nawa ne batijjanin da shi ubansa kafiri ne? To amma dai a nan nassin abin da aka ce babansa zai shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Ma anna ahadan minhum lam yakul lahu ta'alluqun bihi, tare da cewa fa ko ɗaya daga cikin su shi bai ma san Shehu Tijjani ba, bai ma karɓi ɗariƙa ba, amma tun da ɗaya daga cikin dangin ku ya karɓa, shikenan ruwa ta sha. To kaga in haka ne, na me kuke faɗa da mu? Mu a dangin mu akwai ƴan Tijjaniya, ba shikenan mu ma mu ci wannan albarkacin ba? Haka dai nassin littafin ku ya faɗa. Aba akhizi wurdihi, uban wanda ya riko da wurdin Shehu Tijjani, wa azwajahu, da matan wanda ya riko da wurdin Shehu Tijjani, wa zurriyatahu, da zuri'ar wanda ya riko da wurdin Shehu Tijjani, yadkhuluna aljannata, da za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala iqabin, babu hisabi babu uquba. Ma anna ahadan minhum, tare da cewa ɗaya daga cikin su lam yakul lahu ta'alluqun bihi biwajhin min wujuhi ta'alluqati, shi ba ruwansa da Shehu Tijjani, ba ruwansa da wurdinsa, amma duk da haka ɗanka ko ɗan uwanka da ya samu wannan, kai ma ka ci albarkaci. Wa inna ma nalu hadha fadla, suka ce abin da yasa iyayenka da danginka da ƴan uwanka za su samu wannan falala in ɗan uwanka ya riki shi Tijjaniya ko kai baka riko da ita ba, wal khairal jasima, kuma za ku samu wannan babban alheri bi sababi hadha al akhiz al mutamassiki, albarkacin wannan ɗayan ne daga cikin ku wanda ya riko bi azkarihi, da zikirrukan Shehu Tijjani, allahaji bi azkarihi allahaja biha, qala radiyallahu anhu, da waɗannan zikirrukan na Shehu Tijjani wanda ya furci da su. Qala radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi. Shehu Harazim ya sake cewa Shehu Tijjani ya faɗa, wa man akhadha annil wurda, duk wanda ya riƙi wuridin Tijjaniya daga gare ni, al ma'luma sananne, allazi huwa lazimun li tariqati, wanda shine lazimin ɗariƙa, aw amman azintuhu, ko ya riƙa daga wajen wani wanda ne wa izini, yadkhulul jannata, shi din zai shiga aljanna, huwa shi, wa waliduhu, da babansa, wa azwajuhu, da matansa, wa zuriyatuhu, da zuri'arsa, almunfasila anhu, da duk wanda suka fita daga jikinsa. An gane ko? To yanzu dan Allah duk wannan falala da ake yaɗa wa mutane, me ya gado da ita? Yi wa Qur'ani fassarar hawan kawara a wasu wajaje, a ruɗi mutane. Yanzu duk bayan an gama gaya maka wannan falala, sai a ce da kai, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Ai Allah mai karamci ne. Ai akwai wani zikiri ma in ana yi sai ana kaba'ira. Ai akwai wani lazimi ma shi sai ana haɗawa da ana bara ana karuwa. In ba haka ba idan kana kaza. Yanzu ake bani labari, wani babban shehi yake gaya wani, ina budurwarka, sun yi tafiya, ya ce ina mace? Sai ce masa, Allah ta'ala, ai ni ban zo da mace ba. Mata aure ce. A kai da Allah ba wannan nake nufi ba. To in baka dan haka, mai salatul fati za ta ci? Dan Allah wannan abun tallata a girmama Allah ko tallata a wulaƙanta Allah? Yanzu wannan shine abin da sahabbai suka koyar, wannan shine abin da annabawa suka zo da shi, wannan shine abin da Qur'ani yake faɗa na cewa Allah yana da azaba. Me hikimar ya ce yana da azaba? Dan a ji tsoron sa, a kiyaye dokokinsa. Me hikimar cewa yana da rahama? Dan in an bauta masa asaran za a samu rahamarsa, amma ba dan a sa kafa a shure dokokinsa a rinka yi musu hawan kawara ba. To da haka wannan shine abin da Ibn Kasir yake faɗa a nan, kuma ya kawo maganganun magabata. Da haka ya ce, kama ja'a fil hadisi, ya zo cikin hadisi, yaqulu Allahu yawmal qiyama, Allah madaukakin sarki zai faɗa a ranar tashin alkiyama, ibna adam, ya kai dan adam, ma garraka bi, me ya ruɗe ka ka saba min? Ibna adam, ma za ajabtal mursalina, kai dan adam, wace amsa ka bawa manzanni? Wani hadisi malamai suka ce mafi inganci shine mauqufi ne akan Abdullahi dan Mas'ud. To ashe kaga kenan fahimtar sahabbai ma garraka bi rabbikal karim zargi ne.
Tsoratarwa ne. Dan me yasa ka saba min? Haka Allah zai ce. Inda saban daidai ne ya zarge ka? Ba zai zarge ka ba. Wa qala Qatada, Imamu Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi ya ce, ma garraka bi rabbikal karim, abin da ayat take nufi, shay'un ma garraka Ibnu Adam wa hadha al-adu ash-shaytan. Wani abu ne ya ruɗe ka kai dan adam da kuma wannan makiyin shaytan. Allah zai gaya wa dan adam wannan. Wa qala Fudail ibn Iyad, Fudail dan Iyad ya ce, law qala li, ni kwa da Allah zai ce da ni, ma garraka bi, me ya ruɗe ka ya raba ka da ni, la qultu suturuka al-murkha, sai in ce ya Ubangiji, suturarka da ka suturta ni da ita ba a gani na, ita ta ruɗe ni har ta saba maka. Wa qala Abubakar al-Warraq, Abubakar Warraq ya ce, law qala li, ni kwa da Allah zai ce da ni a tashin alkiyama, ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka ya raba ka da Ubangijinka mai girma, la qultu garrani karamul karim, sai in ce karamcin mai karamci ne ya ruɗe ni. Qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi ya ce, wa qala ba'd ahli al-ishara, wasu daga cikin malamai sun ce abin nufi sufaye. Sai ce inna ma qala bi rabbikal karim, wai abin da yasa Allah ya ce bi rabbikal karim duna sa'iri asma'ihi, bai faɗi sauran sunaye ba sai faɗi sunan karimu, wa sifatihi, bai faɗi sauran sifofi ba sai faɗi ta karamci, ka annahu laqanahu al-ijaba, wai kamar Allah ya bashi satar amsa dai da zai faɗa dan ya kuɓuta. Sai Ibn Kasir ya ce wa hadha allazi takhayyalahu hadha al-qa'ilu laysa biqa'il, wannan magana ba gaskiya bace ba, ba gaskiya bace ba. Li'annahu innama ata bismihi al-karim. Ibn Kasir ya ce abin da yasa Allah ya zo da sunansa na Karimu a nan, liyunabbiha ala annahu la yanbaghi, dan ya faɗakar ne akan cewa shi Allah bai kamata ba ayyu qabala al-karimu bil af'al al-qabiha, duk da karamcin da yawa dan adam, amma dan adam yayi masa mummunar sakayya, bai dace ba. Wanda ya girmama ka, ya halicce ka, ya maka kaza, ya maka 19 ta arziki, yanzu mutunta shi ya kamata kai ko wulaƙanta? Mutunta ba. To in girma miyar sanama, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Shine ma a gaba Allah zai ci gaba da nanatawa, allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Duk wanda ya maka wannan shi ya kamata ka sabawa? Kaga zargi ne, ba wai tallata sako ba ne ba, ba wai ba da lamuni ba ne na mutum ya abin da ya ga dama saboda wai Allah mai karamci ne. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Da wannan aka rusa da yawa daga cikin shari'o'in musulunci. Ka samu wane yana kaza, wane yana kaza, wane yana kaza, saboda ya riƙe wani lazumi kaza, an ce masa in ana lazumin duk abin da kai ruwa ta sha. Saboda ya shiga ɗariƙar Shehu kaza, saboda shehun ya ce duk ɗan ɗariƙarsa yana da lamuni, duk abin da ya Allah ya yafe masa. Saboda shehun ya ce masa duk abin da ka shiga na rintsi in an je lahira ni zan tsaya maka. Kaga wannan abin da annabawa ba su gaya wa nasu almajiran ba, kai ka zo kana gaya wa naka almajiran ya Shehu, wanda mun san duk matsayinka da duk darajarka a wajen Allah ba ta kai darajar manzan Allah ba, duk darajar almajiranka ba su kai darajar almajiran manzan Allah ba. Amma manzan Allah bai taɓa nuna wa almajiransa sai abin da suka ga dama in sun je lahira zai tsaya musu ba. Kai manzan Allah har ƴaƴansa ta yi ku tsare kanku daga azabar Allah, ku ba Allah, kar a je lahira ku ce ubanku annabi ne, Allah ba zai saurare ku ba. Kuma ga misali nan Allah ya nuna mahaifin Annabi Ibrahim Allah zai sa shi a wuta, dan Allah ba girman ɗansa zai kalla ba, aikinsa zai kalla, in yayi nagari ya sha, in bai ba ba zai sha ba. Ɗan Annabi Nuhu Allah zai sa shi a wuta, saboda ba girman ubansa Allah zai kalla ba, aikinsa nagari ne ko na banza shine zai tseratar da shi. Haka matan Nuhu da matan Lutu, mazajensu manyan bayin Allah ne, amma Allah ba zai kalli girman mazajensu ba, tunda sun saba wa Allah, Allah azabtar da su zai yi. Shine manzo Allah ya ba da ka'ida ya ce man badda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa bai kai shi aljanna ba, dangantakarsa ba za ta kai shi ba. Da haka manzo Allah ya ce ya Fadima binta Muhammadi, ya ke Fadima ƴar Muhammadu, salini min mali ma shi'iti, duk abin da kike so na dukiya ta ki tambaye ni sai in baki, amma fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Kar a je lahira ki ce babanki annabi ne, Allah ba zai saurare ki ba. Domin a ranar Allah ba da nasaba zai wa mutane hukunci ba, da me zai yi aiki? Da aiki zai yi hukunci. Da haka ya kamata mu yi hattara, ya kamata mu faɗaka. Kuma waɗannan maganganun a zo ana yi mana ƙarya ana cewa ai ba daga shehunnai suka fito ba, wallahi daga shehunnai suka fito. Ai ba ɗariƙa ba ce, wallahi ɗariƙa ce. Wannan littafin Jawahirul Ma'ani ne. Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ne ya shiftarsa baki da baki, Almajirinsa Shehu Harazimi ya rubuta. Kuma wannan nassi ne daga cikin Jawahirul Ma'ani muka ɗauko. In ka ce ƙarya ne, ka ɗauko naka da lambar da komai ka karanta ka gani. Kila ba baka sani ba kai, saboda ba karatu ne ya dame ka ba. Dole ne mu je mu yi karatu. Addinin Musulunci ba a taɓa yin sa ba karatu. Wahayin farko da aka fara yi wa Annabi, ikra, i karatu. Da karatu ake gane gaskiya. Amma kawai a rataya maka carbi da lazumi baka karatu, ko a ce maka ga wani keɓantaccen karatu sai suwane da suwane, sai ka kai to ahir kai hatara da irin wannan. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Allah ya shirye mu, ya shirye al'umman mu. Da haka Ubangiji ya ce ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka, ubangijin da shine ya halicce ka. Ai ma garraka bir rabbil karim alladhi khalaqaka, menene ya ruɗe ka da Ubangiji mai karamcin nan wanda shi ya halicce ka? Ma'ana cikin halittar da Allah ya maka fa akwai karamci, kololuwar karamci. Domin shin dole ne Allah ya yi ka? Ba dole ba ne. Da ya yi ka mutum, karamci ne kan karamci. In ya so ba zai yi ka ba. Ciki nawa aka yi barinsa ba a haife shi ba? Da yawa. In Allah ya ga dama, kai ma da ya mai da kai bari tun kana cikin mahaifiyarka baka zo duniya ba. Da ya tashi yin ka yayi ka mutum, inda ya ga dama sai ya yi ka kyankyaso a masai. Kyankyasai da Allah ya yi su a masai, da bai kafi su? Laifin me suka yi su Allah ya yi su kyankyasai? Kai kuma wace da'a kai yayi ka mutum? Babu. Karamci ne kawai da ganin dama. To wannan kadai yana daɗa kafa maka hujja ne akan cewa ka mutunta shi dan ya mutunta ka, in dai kai din mai mutuncin ne. Allazi khalaqaka, ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita halittarka. Da ma yayi ka mutum din, in yayi ka sai ka mai buƙata, in ya so sai ka mai buƙata ta musamman, yayi ka baka ji, ko yayi ka baka gani, ko yayi ka komai daidai amma kawai kanshi ne da wari baka warewa. Ai ta buga tusa a gaban ka ba za ka ji ba, ai ta fesa turare a gaban ka ba za ka ji ba. Dan adam in ya samu wannan, kana ganin wannan ba komai ba ne, tawaya ce, tawaya ce. Sai ga dole mutum sai ya tafi neman me maganin da za a buɗe masa hanci. Ashe ka ji wari ma rahama ce, ka ji ƙanshi ma rahama ce. Allazi khalaqaka fasawwaka, sannan fa'addalaka ko fa'adalaka, ya daidaita halittarka. Shine malamai suka ce da ya ga dama sai ya maka kunnen ka ɗaya yana jan ƙasa, ɗaya kuma ya mashi daidai. Da ya ga dama sai ya maka hannunka ɗaya daidai da ƙafarka, ɗayan kuma daidai. To amma Allah ya daidaita maka komai kamar da shawararka aka yi maka. Kunnenka daidai, ƙofofin idonka daidai, ƙofofin hancinka daidai, hannuwanka daidai. Fasawwaka fa'adalaka. Ubangiji ya ce fi ayyi suratin ma sha'a rakabaka, kuma duk kamannin da Allah ya ga dama sai yi ka akan su. Yayi ka dogo ba da shawararka ba, yayi ka gajere ba da shawararka ba, saboda ya san haka yafi dacewa da kai. Yayi ka siriri saboda ya san haka yafi dacewa da kai. Yayi ka da kiba, haka ya san yafi dacewa da kai. Yayi ka dan Afirka, Afirka ce tafi dacewa da kai. Yayi ka Bature, ƙasar Turawa ce tafi dacewa da kai. Afirka ma yayi ka a Najeriya, wallahi da Nijar ya jefa ka sai ka ji ina ma a nan kake. Ko da nan ya jeho ka kuma kai dan Nijar ne, sai ka ji ina ma Nijar din aka kai ka. Da haka duk inda Allah ya aje dan adam yana da hikima, nan wajen ne ya dace da shi. Yayi ka a zamanin Tinubu kuma ce dace da kai. Da zamanin Sardauna aka yi da kai da baka mora ba, kila yanzu ya fi dacewa da kai. Da zamanin kaza aka yi, kila da baka mora ba. Kowane lokaci Allah ya yi ka shi ya fi dacewa da kai. Yasa wani daga cikin tabi'ai ya zo yana cika baki a gaban sahabbai, ana ba shi labari, ai sahabbai a zamanin Annabi an je yaƙin Hunainu sun gudu. Qur'ani ya faɗa, wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falan tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Cikin thumma wallaytum mudbirina ɗin nan, duk wani jarumin sahabi da ka sani akwai shi a ciki. Abubakar a ciki, Umar a ciki, Usman a ciki, Ali a ciki. Thumma wallaytum mudbirina, Allah ya ce duk kun gudu kun ba Annabi. Shine tabi'in da ake gaya masa, kai ina ma ina nan. Wani sahabi ya ce kai mana shiru, da kana nan kafiri ne ma kai, ko musulunci ba za ka yi ba. Ai da Allah ya kawo ka, duk zamanin da ya aje ka, zamanin ne ya dace da kai, zamanin ne ya dace da kai. Karamin misali shine ka kalli yaro lokacin da aka haife shi ya zo duniya yana jinjiri, in bai kai lokacin da zai fara rarrafe ba, in ya yunkura me yake yi? Faɗuwa. Lokacinsa bai ba.
In ya kai tatata sai ya fara miƙewa yana riƙe abu, in bai kai ba in ya miƙe sai ya me? Sai ya faɗi. To yanzu da ka girma ka zama shirgegen ƙato, in ka koma kana rarrafe kuma fa ba lafiya, ka wuce wajen. To haka rayuwar Allah ya kasata. Komai Allah yana yin sa a lokacin da ya dace. Wannan yana daga cikin karamcin Ubangiji. To wannan karamcin a hankalce da a ilmance, shin ya dace a saka shi da sabawa ko a saka shi da biyayya? Da biyayya. Yanzu ko wani ne ya ɗauke ka a gidansa, ba dangin iya ba na baba, yake baka abinci, irin almajiran nan a baka abinci, ka girma a kai ka kasuwa, a aura maka yar gida, wai dan Allah wannan gidan gidan mutuntawa ne ko gidan wulakantawa a wajenka? Idan ka wulaƙanta wannan mai gidan, ka cika ɗan halal ko shege? Shege ne kai. To Allah da ya maka karamcin da duk yafi wannan sai ka bi shi, ka cika mutumin kirki ko mutumin banza? Mutumin kirki. Sai ka saba masa, me ya dace a kira ka? Mutumin banza. Ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka. Da haka shine malai yake cewa abin da Allah madaukakin sarki yake nufi a nan, ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka game da Ubangijinka mai karamci? Malai ya ce kafiri ake nufi. Ashe kenan duk wanda Allah ya wa wannan shatar da arziki sai ya saba wa Allah, ya cika me? Kafiri. To kaga kai ayar da take magana akan kafirai da ita kai za a zo a ruɗe ka dan a cusa ka cikin sabon Ubangiji. A ce ga wani wurdi in kana yi har sai ka rinka sabo. Kuma ba annabi ne ya zo da shi ba. Annabi ya san da wannan wurdin bai ba Fatima ba, ya san da wannan wurdin bai ba Abubakar ba, bai ba Ali ba, bai ba Hassan da Husaini ba, bai ba matansa ba. Kai aka ruko maka aka kawo maka sannan dan lele. Manzo Allah har ya bar duniya yana ce da matansa ku yi sallah, har ya bar duniya yana cewa da iyalansa ku yi sallah, har ya bar duniya yana ce da ƴaƴansa ku kula da sallah. Sahabbansa ba wanda ya daina sallah wata rana daga cikin ranaku. Amma kai yanzu a zo a ce da kai ai ka iya ma daina sallah ba matsala. Zaka kai wani matsayi, in ka kai wannan matsayin sai ka yi kwana kaza ba sallah ba azumi ba komai. Matsayin da shi annabin bai taɓa kai shi ba, domin ba a taɓa hakaito wata rana da annabi bai yi sallah ba. Shi kenan shi har ya bar duniya bai kai matsayin ba. Matsayin da Abubakar bai kai ba, Umar bai kai ba, Uthman, Ali duk ba su kai ba, Fatima bata kai ba, Ummahatul Mu'minin duk ba su kai ba, saboda ba wata rana da aka taɓa hakaitowa cewa su sun bar me sallah. Allah ya samu gani. Mala ya ce allazi khalaqaka ay ba'da an lam takun. Allah shi halice ka alhalin da babu kai. Fasawwaka ay ja'alaka mustawiyal khilqati, ya sanya ka mai madaidaiciyar halitta, salimal a'da'i, mai kubutattun gabbai. Fa'adalaka bit takfifi wa quri'a bit tashdidi, an karanta fa'adalaka da kuma fa'adalaka da shadda ko babu shadda, ai ja'alaka mu'tadilal khalqi, ya sanya maka mai daidaitacciyar halitta, mutanasibal a'da'i, komai yayi maka inda ya dace. Da Allah ya ga dama ya ɗauki idan ka sai ya kai maka shi keya, ido bai dace da keya ba, sai kaga ka zama daban, ƙarshe sai dai a kai ka gidan zungaru, ka zama wani abin kallo daban. Yanzu ba kwa ganin aka samu akuya mai kafa shida, ina ake kai ta? Saboda me? Saboda halittar akuya ba asalinta ba kafa shida ne da ita ba. To Allah in yana so ya nuna iko da iyawa, wata sai mata kafa shida, dan su masu kafa hudun su san ya mutunta su, ita kuma ya nuna isa da iyawa a kanta, sannan sai ya aje ta ta zama aya ga dukkan mai hankali. Yanzu da za a samu mutum da jela, kai ka yarda ku zauna tare? Ko a yanke mar ko a kai shi gidan zu, saboda jela ba halittar ɗan adam bace ba, irin dai ta buri. To da haka ya kamata mu gane wannan, shine Allah yake gaya mana irin wannan ni'imomin da ya mana. Da haka mala ya ce laysat yadun aw rijlun atwal min al-ukhra, Allah bai maka kafa ko hannu wanda wani yafi wani tsawo ba. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka, a cikin kowace kama da Allah ya so ya gina ka. Ay fi ayi suratin min as-suwaril ajibati al-hasanati allati sha'aha waqtadaha ko waqtadatha mashi'atuhu, cikin kowace kama ta ban ƙaye da kyau wacce hikimarsa da ganin damarsa ta zartar yayi ka, min husnin na kyau, wa qubuhin ko rashin kyau, wa tulin ko tsawo, wa qisarin ko gajarta, wa zukuratin ko mazantaka, wa unusatin ko matantaka. Ubangijin duk da ya maka wannan to ya cancanta ka mutunta shi, ya cancanta ka girmama shi. Shi yasa Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi da sanadi har izuwa ga Busru dan Jihashi al-Qurashi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basaka yawman fi kaffihi, wata rana manzo Allah ya tofa yawunsa mai albarka akan tafin hannunsa.
Fa wada'a alaiha usbu'ahu, sai ya sa dan yatsansa akan yawun. An gane ko? Thumma qala, sannan sai ya ce, qala Allah, Allah mai girma da buwaya ya faɗa, Ibnu Adam, kai ɗan Adam, anna tu'jizuni, ta ƙaƙa kake tsammanin zaka gagare ni? Wa qad khalaqtuka min misli hadhihi, alhalin na halice ka daga abin da ke kamar wannan. Hatta idza sawaituka, har sai da na daidaita ka, wa addaltuka, na tsara ka, mashaita baina burdaini, kake tafiya cikin tufafi guda biyu, walil ardi minka wa'idu, ƙasa kana taƙama a kanta, kana tafiya tana cas cas cas. Fa jama'ata, ka tara kuɗi, wa mana'ata, kai ruwa, hatta iza balagati taraqiya, har sai da ranka ya zo makoshi, mutuwa ta zo maka, kulta, sai kake cewa atasaddaqu, wai za ka yi sadaka a lokacin. Wa anna awanu sadaqati, ai wannan ba lokacin sadakar ka ba ne ba. Duk damar da aka baka ta kai sadakar baka yi ba. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Kaga Allah ya ce sawaituka wa addaltuka, daidai da allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka. Ibn Kasir ya ce wa qawluhu fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka, qala Mujahid, Mujahid ibn Jabr ya ce da Allah ya ce fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka, ai fi ayi shabahi abin aw ummin aw khalin aw ammi. Abinda Allah yake nufi, duk kamar da ya ga dama ta danginka sai ya ɗauko ya buga maka. Ba yadda za a yi a haifi mutum ka samu bai yi kama da wani a danginsa ba. Wani zaka ga bai kama da ubansa ba, bai kama da uwarsa ba, da wani kanin babansa ya kama, wani da wani kakansa ma na goma sha kaza ya kama. Duk a danginsu shine fari, saboda kakansa na sha kaza ne farin. Duk a danginsu shine baki, saboda wani kakansa ne na sha kaza shine bakin, daga nan ya ɗauko. To da haka Mujahid ya ce wannan shine abin da ake nufi. Hadisi ya zo cikin Sahih al-Bukhari da Muslim daga Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abu Huraira ya ce, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, inna imra'ati waladat gulaman aswada, matata ta haihu amma dan da ta haifa baki ne, shi kuma balarabe ne, matarsa kuma balarabiya ce gaba da baya, amma kuma da ta tashi haihuwa ta haifi me? Baki. Kaga in yanzu ne sai ai zargin me? Ta yi kwartanci, ta yi zina. Kala, sai manzon Allah ya ce da mijin, hallaka min ibilin, kana da raƙuma? Kala, sai ya ce, na'am, eh, ina da su. Kala, sai annabi ya ce, fa ma alwanuha, to me launin raƙuman naka? Kala, sai ya ce, humrun, jajaye ne. Kala, sai annabi ya ce da shi, fa hal fiha min awraqin, a cikin su akwai mai kalar ƙasa? An gane ko? Brown kala kenan ko, wanda shi ba ja ba. Kala na'am, sai ce eh akwai. Kala, sai manzo Allah ya ce, fa anna ataha zalika, to ta yaya aka samu mai ruwan ƙasa a cikin jajayen raƙuma? Kala, sai ce, asa ayyakuna naza'ahu irqun, zai iya yiwa jini ne ya ja shi, tsatso ne ya ja shi, kila a cikin kakanninsa akwai mai wannan kalan ne. Ma'ana ya yarda a raƙumi tsatso yana ja, amma yanzu a mutum kuma yana musan haka. Kala, sai manzo Allah ya ce da shi, wa hadha asa ayyakuna naz'ata irqin, to wannan ma zai iya yiwa tsatsan ne ya ja shi, ma'ana wani daga cikin kakanninka akwai mai wannan kalar, shi yasa ɗanka ya bi shi. Wa qala Ikrima, Ikrima ya ce, fi qawlihi fi ayi suratin ma sha'a rakabak, game da faɗin Allah fi ayi suratin ma sha'a rakabak, ya ce in sha'a, in Allah ya ga dama wajen halittar ka ɗan adam, fi surati qirdin sai yi ka buri, wa in sha'a, in ya ga dama, fi surati khinzirin sai yi ka alade. Kuma ko yanzu da yi ka mutum fa bai gagara ya canja ka ba. Baka san Allah ya canja wasu mutane ya mai da su birrai ba, ya canja wasu ya mai da su aladu ba? Qul a'unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada taghut. Wa laqad alimtum alladhina atadaw minkum fi as-sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Akwai da yawan mutanen da Allah ya mai da su aladu, ya mai da su birai, ba a sani ba. Mutum nawa ka sani a tarihi an ce ya bata, an neme shi an rasa? Ka sanya Allah ya da shi? Shine Allah ya ce, afa amina ahlul qura ay ya'tihum ba'suna bayatan wa hum yal'abun. Yanzu ƴan ga mutanen gari ba sa tsoron cikin dare azaban mu ta zo ba sani ba, mu ɗauki wani mu tsaga ƙasa da shi ta rufe, ai ta neman sa a rasa shi. Allah ne ya batar da kai, sai dai ai ta kama kama ana shari, a ce kila yana waje kaza, kila yana waje kaza, tun ana kuka har a kura. Haka ta faru da yawa daga cikin mutane. Da haka abu Allah sannu.
Ibn Kasir ya ce wa kaza qala Abu Salih, haka Abu Salih ma ya ce in sha'a fi surati kalbin, in Allah ya ga dama sai yana iya maida mutum ya zama kare, wa in sha'a fi surati himari, yana iya maida mutum ya koma jaki, wa in sha'a fi surati khinziri, yana iya maida mutum ya koma alade. Duk bayan Ibn Kasir ya gama kawo wannan maganganu sai ya ce hadha alqawlu inda haula anna Allah qadirun ala khalqi an-nutfati ala shakalin qabihin min al-haywanat al-munkira ko munkiratul khalqi. Wannan duk maganganun an samo su daga magabata tun daga sahabbai zuwa tabi'ai, cewa Allah yana da ikon ya halicci duban mani ya canja ta ya mai da ita a madadin ya mutum da ita ya wanda tabbar da ita. Walakin bi qudratihi wa lutfihi wa hilmihi yakhluquhu ala shakalin hasanin mustaqimin mu'tadilin tammin hasanil manzari wal hay'ati. Sai dai bisa ga rahmar Allah da jin kan Allah ne yake yin dan adam bisa ga kyakkyawar kama yadda ya ga dama. Wannan rahama ce da jin kai, ba wata isa bace ba. Da haka kar ka ga Allah yayi ka da wata halitta kyakkyawa ka rinka jin wata isarka ce, ba isarka bace ba, kuma ba girin girin ba tai mai. Ai idan baka mutu ba, ba a gama halittarka ba. Kar ka ga dan yau kana tafiya da kafa ka rinka yi wa marasa kafa dariya. Mutum nawa ne mai kafar kan ya mutu an cire kafafuwa? Yanzu wani bawan Allah kwanaki da wani tsautsayi ya same shi, yana tafiya ya fito daga gidansa fa da safe, a ƙasa da awa 24 ya tashi lami lafiya da safe a gidansa, kawai sai ya ji kamar naka ya cije shi a ƙafa. Wallahi kawai sai kafar ta makale. Kawai sai aka tafi asibitin Murtala, a asibitin Malam Aminu Kano. Ana bincikawa sai aka ce kansa ce ta shiga, kuma maza in ba a yanke kafar ba za ta cinye jikin. Da gudu ta fara jan jiki. Safiya kafin yamma ka rasa kafa a mafi kankanin hadari. Ba wai hadarin mota aka yi ba fa aka ce an yanke kafar, ba wai ciwon suga ba ne an ɗau lokaci aka ce an yanke kafar. Kawai ji yayi kamar cinnaka ya yakushe shi, ashe kansa ce. Ko nawa mutane suka gamu da irin wannan? Mutum nawa ne mai ido ya tsallaka titi aka ɗauke idon? Ku je ku tambayi masu glaucoma, ga sunan da yawa. Lafiya lau ya tashi da safe da idonsa, amma kan dare Allah ya ɗebe idon, kuma duk inda zai je duniya wallahi idan ba zai dawo ba. Likitoci za su gaya masa sai dai kai haƙuri, in irin wannan larurar ta faru ba a yi. Allah ya ji kan ɗan masanin Kano, aka ce irin haka ta faru da shi, yana zaune a ɗakinsa a falonsa, kawai sai ya ce ku kunna mana wuta, an ɗauke, ku kunna inji, an ɗauke wuta. Suka ce ranka ya daɗe, ai akwai inji, akwai wuta, ba a ɗauke ba kai. Ashe kawai glaucoma ce, idan ya ɗauke fal lokaci ɗaya kamar ɗauke wuta. Ya ce kuma na ɗauki tawakkali, ba zan je ko ina ba. Muna fata Allah ya bashi wannan ladan. Manzo Allah ya ce Allah ya ce duk wanda na jarabce shi na ɗauke masa idansa ya dogara yayi tawakkali, to ni kuma zan musanya masa da aljanna. Amma wani zaka ga ya je asibitin kaza, ya je asibitin kaza, in likitoci suna so su kwaci kuɗin ka ba za su gaya maka batun da farko, sai su ta tatsa, amma dai a ƙarshe result ɗin za su gaya maka ka haƙura, ka haƙura. Wannan fa shine abin da yake faruwa ga ɗan adam. A haife ka da ido ka mutu ba ido, a haife ka da ƙafa ka mutu ba ƙafa, a haife ka kaza ka mutu kaza. To dan Allah wanda yake da wannan tarihi a rayuwarsa ya saba wa Allah? Ko dan ka zauna lafiya da Allah ba ka bi shi ba? Amma duk ya maka wannan abin, amma a zo a hure maka kunne, a nuna maka ai dokarsa ba komai bace, ka fanɗare masa, ka kafirce masa, ka rinka daidaita shi da bayinsa, ka zage shi dan ka yabi wani daga cikin bayinsa. A ce Allah ya gaza, shehu ne mai iyawa, shehu kai mana, shehu ku daidaita halittar mu. Duk an zare Allah daga cikin rayuwar mutane. Kuma mu ɗauka za mu zauna lafiya? Yanzu ka ɗauka almajirin da yake gidanka ya zo garinku ba wanda ya san shi, ka ja shi gidanka, ake ba shi abinci, ka aje shi a shagonka, ka kai shi rumfarka ta kasuwa, ran nan sai ya ɗura ma ashar, ya kwana a gidanka? To ba dan ma Allah yana da haƙuri ba, tun ba ya rufe duniyar ba, an tashi, tun ba ya rufe ta ba. Amma duk wani laifi da za mu fusata Allah, wanda mafi girmansa shine shirka, ba wanda ba ma yi yau a garin nan. Mata da maza a je a rungumi kaburbura a kifa ciki, kuma wallahi gaya musu ake, wallahi shehunnai suke koya musu. A faɗa cibi ya zama ƙari. Inda garinmu daban naku daban, sai mu ƙyale ku, in azaba ta sauka ta sauka akan mai laifi. Amma muna gari ɗaya ku jawo mana bala'i, kuma mu zura ido, wallahi ba zai yi ba. Manzo Allah ya ce misalin waɗanda ake laifi suka zura ido kamar mutane ne a jirgin ruwa, wasu a sama wasu a ƙasa.
Kaga na sama sun fi kusa da ruwa ko? A na ƙasa kai, na ƙasa sun fi kusa da ruwa, amma kuma ba za su samu ruwan ba sai sun yi ne, sai sun hauro sama. To sai na sama su ce, kai kun dame mu. Sai na ƙasa su ce, to shikenan, dama mun fi kusa da ruwa, bari mu huda mu rinka ɗiba ta nan. Annabi ya ce in na saman nan suka yi kasassaɓa suka bar su suka huda ruwa jirgi, to gaba ɗaya halaka za a yi. To wannan shine misalin ana laifi ka ce ba ruwanka, ka zara ido. Idan bala'i ya sauka kan mai uwa da wabi yake yi. Wannan shirkar da ake wa Allah, Allah ya gaya mana haɗarinta, ba dan haƙurinsa ba zai rusa duniya gaba ɗaya. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. In an ce Allah yana da ɗa, sama fa kiris take ta rushe, ba dan haƙurin Allah ba. To yau ba wai Allah yana da ɗa ba, uba ma aka ce yana da shi. Uba ma aka ce Allah yana da shi. Afuwan afuwan ya barhama, mulkin da ka ba Allah ya gaza. Mawaƙan nan ba mu ga an kai su kurkuku ba, ba mu ga an kai su kotu ba, ba mu ga an hana su ba. Da su ake maulidin shekara, da su ake zikirin ƙasa, da su ake komai. Sai in mun yo kora ta hujjoji sai a ce ai ba a ɗariƙa ba ne. Yanzu duk wannan abin da muka karanta ba a ɗariƙa ba ne. Ka dai faɗi gaskiya, in za ka tuba ka tuba, in ba za ka tuba kai abin ka kai tsaye, mu kuma mu karanta. Ya halika man halaka an bayyana, ya man hayya an bayyana. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.